A yanzu haka Binance da KuCoin sun yi investing a cikin wannan wallet ɗin, wato mai suna UXY wallet. So kamar yadda kuka sani, Binance da KuCoin sun yi investing wanda za su raba mana token ɗinsu mai suna native token, wato UP kenan. So wannan yana da matuƙar amfani a ce kowa da kowa yana wannan farming ɗin, kasancewar kuma saura kwana 9 a gama shi. Ba wai an daɗe da farawa ba ne, a cikin kwanaki 2 nan da suka wuce, wato muna 28 December aka fara, wanda kuma za a gama shi on 10 a January. So wannan ya biyo baya ne bayan da Binance ta yi sanarwa akan sun yi investing a ciki da kuma KuCoin, sannan kuma za su raba mana a token ɗinsu mai suna native token, wato UP UP kenan sunan token ɗin da za su raba mana. So wannan shine, ina muku fatan alkhairi. So kamar yadda ku sani, UP point kenan, wannan shine UXY ɗin nan, P ɗin nan point kenan. So wannan shine, yanzu haka an fara farming ɗinsa, kuna gani. So wanda ba sa yin wannan farming ɗin, yana da matuƙar amfani a ce suna yi. So kamar yadda ku sani kuma, akwai wasu bayanai a cikin wannan bidiyon da zan yi akan mining ɗin nan, ko kuma in ce akan wannan farming ɗin, saboda yana da matuƙar amfani. Idan baka kalli wannan bidiyon ba, za ka iya rasa shi gaba ɗaya. Ban sani ba ko ka kalla a wani wuri, amma dai yana da matuƙar amfani a ce ka tsaya tun daga farko har ƙarshen wannan bidiyon. So abin da za ka yi shine, kamar da ku sani, a farming ne ake yi. Idan ka shigo, idan ka taɓa link wanda zan sa shi a description, sannan zan sa a comment na farko insha Allah. So bayan ka taɓa link ɗin, zai kawo ka wannan wallet ɗin. Da fari bayan ya kawo ka, idan duk bayan awa 3 zuwa 4 ake wannan mining, ake farming ɗin nan. So ya danganta, idan ka zo za ka yi clicking akan nan, wato inda za ga an sa maka farming. Yanzu time saura 2 hours 8 minutes. So after 2 hours 8 minutes ɗin, za ka ga ya buɗe maka, ya sa maka farm, sai ka yi farming ɗinsa. So wannan shine hanyar da ake. Hanya ta biyu da ake tara shi kuma hanyar earning, wato task kenan. Akwai tasks da ake sawa a ciki wanda mutum zai iya shigowa kuma ya yi shi ba tare da ya sha wahala ba. So wannan shine. Sannan akwai invite ne. Invite shi ma yana da matuƙar amfani mutum ya tara shi, saboda hakan zai taimaka ya samu da yawa ba tare da ya sha wahala ba. Sannan akwai a ɓangaren dApps da sauransu. Wannan dai duk ba dole sai kun san shi ba, ba wani amfani bane da shi. Idan muka dawo ɓangaren wallet, akwai wani abu mai muhimmanci da nake so in sanar muku game da shi wannan mining ɗin, ko game da shi wannan farming ɗin. Abu na farko shine kullum mutum ya ringa zuwa yana farming ɗinsa. Abu na biyu kuma shine akwai wani abu mai muhimmanci a ɓangaren settings ɗin nan. Da fari, idan ka yi subscribing to this channel, bayan ka yi subscribing sai ka yi liking. Bayan ka yi liking, za ka zo nan ɓangaren settings. Bayan ka zo ɓangaren settings, za ka jira shi ya buɗe. So bayan ya buɗe maka, za ka duba ka gani akwai scan, akwai password, akwai view momentum, sannan akwai private key. Sai ka duba ka gani da kyau, ka bincika, za ga inda aka sa private key. So idan kai clicking akan inda aka sa private key ɗin nan, za ka jira shi. Idan ka zo nan, kai as a new users, wato kai da ka buɗe wallet ɗin yanzu, za ka ga ya sa maka create password, wato sai kai creating password. Bayan kai creating password ƙwara shida, zai tambaye ka ka ƙara creating ɗin wa'innan password ɗin ƙwara shida kamar yadda ka saba yi a Opay da PalmPay. So wannan shine abin da zaka yi, zaka sa password ɗinka. Yanzu ni zan sa password ɗina. Bayan na sa password ɗina, kai ma haka zaka sa naka, ba wai irin nawa ba. So wani abu mai muhimmanci da nake so in nuna muku, bayan ka sa wannan password ɗin, zaka jira shi ya buɗe, sai ka kwafi wannan passphrase ɗin. Akwai abin da ake ce ma passphrase wanda kowa da kowa ya san shi. Duk wanda yake mining, yake da Tonkeeper ko wani specific wallet can daban, ya san da passphrase, ko kuma in ce duk wanda yake mining ma ya san passphrase. So sai ka zo nan, zaka taɓa nan inda aka sa show private key ɗin nan. Da zaran ya ka taɓa, za ka ga ya nuna maka wa'innan private keys ɗin naka guda 12. Sai ka yi screenshot ɗinsu. Bayan ka yi screenshot ɗinsu, ba a wayarka da ka bari ba. Abin da za ka yi shine ka je ka tura shi a email ɗinka. Bayan ka tura shi a email ɗinka, sai ka ajiye shi kuma ka goge shi akan wayar, ko kuma ka samu pencil da biro ka kwafa, ka ajiye shi a inda ka san ba zai taɓa ɓacewa ba. So wannan shine abin da yasa na ce ka ajiye shi akan waya, saboda yana iya ɓacewa. So sannan za ka zo nan ɓangaren me a wannan a me yake da suna mnemonic key phrase ɗin yake ko menene, za ka yi shi ma za ka yi copy a kansa, saboda shi ma hakan na da matuƙar amfani ka ajiye su gaba ɗaya. Bayan ka ajiye su, wannan shine abu mai muhimmanci da nake so in sanar da ku, saboda idan ka ɓatar da wannan gaba ɗaya, ka rasa mining ɗin, ko da a ce guda nawa ka tara. Bayan ka gama, sai ka taɓa complete, wato ka gama kenan. Saboda zaran ka rasa wa'innan passphrase ɗin, kamar ka rasa mining ɗin gaba ɗaya ne. A don haka yana da matuƙar amfani kowa da kowa ya tsaya ya lura da kyau, ya san inda ya ajiye nasa. Saura kwana 10 a gama, ko kuma saura kwana 10 a raba ma kowa token ɗinsa insha Allah. Ina muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum, mu haɗu a next video.